To sai kuma wata tambaya ga ta shi ma wani bawan Allah da yake tambaya. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, ina da tambaya. Ni ne ni tashi ni ɗauki mota daga Tawa zani Yamai. Daga Tawa zani Yamai. Sai wasu yara guda biyu suka gilmo, sai ni buge su suka mutu. To, malam, yaya ne, me a hukuncin wannan?" To, alal haƙiƙa irin wannan hatsari in ya samu, na farko dai a zan kiyayewa, Allah shi kiyaye mu gaba ɗaya. Wato musamman ɓangaren matuƙa, shi hatsari in ya zo ba makawa sai ya afku. Ana cewa idza jaa al-qadru amiya al-basaru. Idan ƙaddara ya zo, to duk wata basira da gani da komai makabcewa yake, komai ganinka, komai basirarka, sai ka dabirce, sai wannan ƙaddara ta tabbata, lokaci yayi. Alal haƙiƙa, kamar yadda ka yi tambaya, wannan tambaya taka, an yi kisa, kisa kuma wanda shike na kuskure. Tunda gilmoma na yaran sun kai, kamar yadda ka yi tambaya, in dai gilmoma na sun kai haka, kana tuƙe da mota, suka gilmo maka, suka tsallako titi, ka bige su kuma suka mutu su duka su biyu, an samu kuskure. Amma akwai abun da ke wajibi a kanka, ɗan uwa musulmi, Allah ya ƙara tsarewa. Saboda akwai abu, akwai diyya, akwai kafara a cikin wannan. Akwai diyya, akwai kafara. Ita kafara, ita kuma ko da an yahe ma mutum diyya, to babu shakka sai ya kafara, dan kafara haƙƙi ne na Allah. Ita ko diyya haƙƙi ne na ainihin mai, na wato magada. An gane? Diyya haƙƙi ne na magadan wanda an ka kashe ma mutum da kuskure, ko aka kashe babansu, ko wani nasu, ko magadinsu. Ita ko kafara haƙƙi ne na Allah. Magada in sun yahe maka diyya, Allah bai yahe maka kafara, ɗan uwa musulmi. Na'am. Idan muka duba zahirin Alƙur'ani, Suratul Nisa'i aya ta 92, Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana, yana cewa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله، ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله. عفوا، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. عفوا، ما شاء الله. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عزيزا حكيما. Baya yiwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ga mai imani ya kashe ɗan uwansa mai imani sai dai me? Sai da kuskure. Duk mutumin da kashe ɗan uwan shi musulmi da kuskure, to abin da abu na farko shine fatahriru raqabatin mu'minatin, ya ‘yantar da ainihin wato bawa ko baiwa mai imani. Sannan wadiyatun musallamatun ila ahlihi, kuma ya ba da ainihin diya abun miƙawa zuwa ga ainihin ahalin wayannan, iyalin wannan da aka kashe ma mutumin. Illa ay yasaddaqu, sai wa'in sun ce sun yahi, ko sun yahe maka diya, to abun nan kafara tana nan akan ka. An gane ko? Wannan shine. Na'am, ya ce wanda ma za a kashe ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala, fa in kana min qaumin aduwwin lakum, in ma shi wannan wanda an kashe da kuskure yana daga cikin maƙiyanku. Ana fahimta? Min qaumin aduwwin lakum, yana daga cikin ainihin jama'a maƙiyanku, amma shi ba da shi ba, ba maƙiyanku ne, shi musulmi ne. Wa huwa mu'minun, shi wanda an ka kashe ɗin nan mu'mini ne, mai imani ne, amma can dangin shi, ‘yan uwan shi ba musulmi ba ne, kafirai ne. An gane ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shi ba za a biya ainihin wato diya ba. Fatahriru raqabatin mu'mina, sai dai ka ‘yantar da ainihin bawa. An gane? Saboda ba za a ba kafirai diya ba. Shi musulmi ne, amma dangin shi masu zuwa gado ne, kafirai ne. In aka ba da diya, an ba su gadon shi ne. Sai Allah ya hana wanda ya ce to fatahriru raqabatin mu'mina, a nan sai dai mutum ya ‘yantar da bawa. An gane ko?
Saboda diya za ta kuma zuwa gare su. Shi ko annabi ce la yarsul muslimu al kafira wala al kafiru al muslima. Musulmi bai gadan kafiri, kafiri bai gadan musulmi. Wannan kenan. A gaba aya ta ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, in shi wannan da aka kashe ɗin nan da kuskure yana daga cikin mutanen da tsakaninku da su, tsakaninku da tsakaninsu akwai alƙawari ba a yaƙar juna, kamar ahlul kitab, zimmiyun ne, ba kitabe ne, ba yahude ne ko ba nasari, kuma aka kashe shi da kuskure, wani ɗan uwa musulmi ya kashe da kuskure. To Allah subhanahu wataala ce fatahariru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli, ko kuma fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahariru raqabatin mu'mina. To shi wannan hukam sai an ba da diyya. Kun ga bambanci ko? In dai har wanda musulmi ya kashe kirista da kuskure ko ya kashe bayhude da kuskure, in ji Allah subhanahu wataala, to sai ya ba da fadiyatun musallamatun ila ahli, sai ya biya diyyar wannan. Sannan wata hariru raqabatin mu'mina, kuma sai yayi kafara ya yantar da abin nan bawa. Kun ga bambanci? Wancan da shike musulmi ne amma ƴan uwan shi kafirai ne, in an ka ba da diyya za ta koma zuwa gare su, sai Allah ya hana ba da diyya, ya ce sai dai mutum yayi kafara. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu azizan hakima. Duk wanda bai sami ikon ɗaya daga cikin wannan abu guda biyu ba, bai sami yancin yantar da bawa ba saboda babu bayu a yanzu, an gane ku? To Allah subhanahu wataala ce fata hariru raqabatin mu'minatun, an ga afwan, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Bayan ko da an yahe mai diyya ne, to shahrayn sai ya wata biyu yana azumi mutatabi'ain a jerance. An gane? In yi haka Allah ce tawbatan min Allah, Allah ya karɓi tuban shi, tuba ne daga Allah subhanahu wataala. Ana fahimta? Yawwa. To a nan a ƙarshen wannan aya, to shi wannan bawan Allah da ya tambaya a ya kashe yara biyu da mota, to ko da iyayen yaran sun yahe maka, amsa shine ko da sun yahe maka ainihin diyya sai ka yi kafara. Kafara haƙƙin Allah ne. An gane ko? Kafara haƙƙin Allah ne, sai ka biyo wannan, sai ka yi ta. Sannan kuma kafara kamar yadda ainihin mazhaba ta Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal suka ta akan cewa al-kafaratu tata'addadu bi ta'addud al-maqtulina, kafara tana yawaita da yawan adadin waɗanda an ka kashe. In mutum ya kashe mutum biyu da kuskure, to kafara mutum biyu zashi. An gane ko? Bi ma'ana wata 4 zashi. Sannan wata 4 nan ba dole ba ne sai kai su mutatabi'ain. An gane? A'a, babu at-tatabu dole sai ka ce a'a yau in ni gobe in yi, ma'ana in dai akwai rashin lahiya an rangwamta maka. Ana fahimta? In rashin lahiya gito ana ajiya, amma in kana lafiya lau ba za ka ajiye in ka ɗauka. Ba ka ca in ɗauka ni gaji in huta. A'a, in dai ka fara ce da zaran ka ɗauka da ka san azumin Ramadan ba ka ca yau na gaji bari in huta, ba za ka ajiye ba. In ka ci ni ɗaya da Ramadan, to in ka yi shekara kana azumi ba ka ramka shi. To ka fara in ka ɗauka, in uzuri ya gitto maka ana ajiyewa, ko halin balaguro ko rashin lahiya, in ka samu dama ka ci gaba da yin. An gane ko? Har kai wannan wata biyun. Allah ya kiyaye mutum biyu da ka kashe kuma ba dole ba ne sai ka yi wata 4 jerance. In ka yi wata 2 sai ka tsaya ka saurara, kuma lokacin da Allah hore maka ya sauke maka huta, sannan ka ɗora kuma ka sake waɗansu wata 2. Allah ya ƙara tsare wa ɗan uwa musulmi, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare.